Assalamu alaikum warahmatullah. Nasiha ga matasa: kar ka bari duk kuɗinka, duk sunan da ka yi, duk shaharan da ka yi, ka tashi ka je kana zagin ƙasarka ko kana zagin 'yan ƙasarka, kana musu laƙabi da wasu mugun abu ko ma menene. Wannan ɓatan basira ne wanda Allah ya kiyaye mu duka daga shi. Duk sunan da ka yi, duk kuɗin da ka yi, in ka yi mu'amala ne da wasu mutane ba su kyauta ma ba, ko suka cuce ka, ko suka zalunce ka, ko suka ma hasada, kasancewa abu ne ya tsaya tsakaninka da wannan mutanen. Ba wai ka ɗauki ƙasa duka ba, ko ƙabila duka, ko mutane duka, ka ce musu duka ga halayensu nan. Wannan babban ɓatan basira ne. Na ɗaya kenan. Na biyu, duka mai tunani, duka mai tunani wanda yake da tarbiyya kuma, ta ya ne zai hito wai ya riƙa zagin har uwayen shi da kansu, har ka riƙa cewa babanka wai kaza ne? Ban san wani irin ɓatan basira ne ya faru da matashin nan da muka gani. Ban san menene ya same shi ba, ya je ya zamna da mutanen wata ƙasa daban. Zan ba ku misalin abun da yake faruwa yawanci a ƙasashe, ni dai abun da na gani. Yawancinku kuma kuna rayuwa a ƙasashen Larabawa, mutane masu bibiyan mu dai kam da yawa. Zaka ga Balarabe tsakanin shi da 'yan uwan shi suna magantawa su ce ma suna da matsaltsalu, suna da wane ne, suna so a gyara. Amma daga wani étranger ya rabo musu, duk amintakansu da su, ba su ɓacin ƙasansu, ba su ɓacin 'yan ƙasansu. Amma kai sai ka je ka zamna ana yi maka wani aski, wai har ka sa wani ɗan wata ƙasa daban ya maka tambayoyi wanda kuka tsara, kana zagin ƙasanka, kana zagin uwayenka, kana zagin kakanninka. Cikin maganar matashin nan ya ce wai ya gadi hasada, tunda ba zan ce mishi mun gadi hasada ba, shi a bidiyon shi ya ce ya gadi hasada. Ta yi a gidansu ne suka gadi wannan hasadan, amma ba kakanninmu 'yan Nijar suka gadi hasada ba. Ƙaramin misali zan baku, kar ku ga farin gashin nan, ba wai na tsufa ba ne sosai. Gado ne daga ma'aifina, Allah ji kanshi da rahama insha Allah. Da muna yara, ba wai da aka jima sosai ba, a tsakanin uwayenmu da kakanninmu wani abu da suke na taimaka ma juna. Sai ka ga kamar yanzu in a gidanmu akwai hatsi, muna son shinkafa daga wani wuri, sai a aika mu da hatsi mu kai ma makwabta ko mu kai ma gidan da ake bukatan shinkafa, sai mu kai musu hatsi, sai mu dawo kuma da shinkafa. Su ma haka idan suna yi sai su yi da wannan abun. Akwai lokacin da kuɗi, ba wai an jima ba, tun lokacin mu ma kuma ba wai jima ba ne da yawa. Wallahi yanda uwayenmu da kakanninmu suke kama ma juna, zaka ga anguwa gaba ɗayanta kamar famille guda ne. Matsalan da take cikin wancan gidan ita ce a cikin wannan gidan. Idan yau babanku ya yi tafiya a cikin gidanku, to sauran lattijawan anguwa su suke ɗaukan amma responsibility kin gida, duka matsaltsalu. Tsoho ya yi tafiya, kaga kaman ya tafi, amma akwai masu kula da iyalan shi. Zancen tallafawa, a muna yara akwai wanda za a kawo daga ƙauye, ko kuma akwai wanda za su tafi gidajen makwabta, ko kuma akwai cikin anguwa wanda ba su da ma alaƙa ta famille, amma sai kaga suna ɗaukar nauyin karatun yara. Ko kuma zaka gani a anguwa ne kawai aka haɗu, ba famille ba ne aka haɗu. Mutane in za su yi tafiya sai su ce ma 'yan gidan wancan, "Ku ba mu wannan yaron mu tahi da shi." Zaka ga yaro yana shiga gidan makwabta, yana shiga gidan can, kamar gidansu ne, dan kakanninmu sun nuna mu da cewa mu dukan mu tare muke, mu kama ma juna. Yanzu shi wannan bawan Allah da ya samu wata experience kin shi, ban san menene ba, shine na ce muku batan basira ne. Ya gani ko ya yi suna ne, ko ya dan fara samun canji, ko kuma wani abu ya dame shi, batan basira ta zo ta sa shi ya je faɗa wannan ramin. Muke kiran matasanmu duk inda muke mu kare wannan abun, zagin ƙasanmu, ko kuma mu hito muna faɗin wani mugun abu wanda mu kanmu ba mu da ma tabbacin shi, mu san da cewa abu ne wanda ba shi da kyau. Wannan bawan Allah da kuka ga ya zo ya ce kakannin shi na Nijar suna da hasada, abu ne da ya tsaya a gidansu, tarbiyyansu ne, kakannin shi ta yi haka suke. Mu kakanninmu na Nijar ba haka muke ba. Kakanninmu na Nijar da uwayenmu da suka tado sun goya mana kama ma juna, sun koya mana mu ji ma ɗan uwanmu daɗi. Tun da muka taso cikin tarbiyya, kakanninmu wanda makarantar allo ne ma wasu suka yi, suka koya mana da cewa hasada bata da kyau, kuma ake koya ma yara na cewa a daina yin hasada.
Kenan kakanninmu ba mahassada ba ne, ba mu yi gadon hassada ba daga kakanninmu, ba halinmu ba ne mu 'yan Nijar. Idan ta faru ga wani mutum, wannan abu ne ya tsaya daga shi da mutanen da ya mu'amala da su, wanda kuma yake ganin cewa wai kakannu sun gadi hassada, to kakannin shi ne suka gadi hassadan, ba kakanninmu mu 'yan Nijar ba. Allah ya kiyaye mu daga irin wannan ɓacewan basiran. Kuma in dai yin suna ko yin kuɗi zai faɗan mutum a cikin irin wannan rashin basiran, to Allah ya kiyaye mu daga shi. Allah ya sa mu dace.
Wasu sai kaga Allah ya yo su ga mutane, ga geme, ga hanci, ga baki, ga idanu, ga su suna tahiya suna cin abinci irin na mutane, amma dabbobi ne cikin ƙwaƙwalwarsu. In ba dabba ba, sakare, wawa, alade ba, ya ne za ka zo ka gama al'umman Nijar gaba ɗaya wai ka ce muna asalin kakin nan mu munafikai ne? Who are you? Who is your father? Wane ne kai? Wane ne kai cikin ma artiste kin Nijar kin kai wane ne? Ce qui? Ai wallahi babu ma munafikai ma irin ma masu biyanka ko masu bibiyanka. Tu viens, tu insultes toujours la population, tu insultes toujours les gens, mais pourtant, comment tu te prends pour qui en fait? Ka dibi al'ummar Niger, population plus de 24 ou 25 millions d'habitants, wai ka ce muna asalin kakin nan munafikai ne. Dan saboda kawai ka je an garka maka kamera, kai ga ka baƙauye, bagidaje, sakare. Aifuwar mutum Yamai sai zakkuwa Libi ko zuwa Cote d'Ivoire, wala bai sa mutum ya waye a rayuwa. Akwai wani an aihe shi ƙauyensu cikin dajinsu, amma wallahi in zai magana, wallahi akwai basira ta bakin magana da Allah ya bashi. Je pense que kamar wani abu ba erreur ba ne ba, c'est de la foutaise en fait. Tu regardes toute une population, wai ka ce musu kakin nan su asalin su munafikai ne. Kowa accepter, moi j'accepte pas ça. Donc moi, c'est ma réponse à toi, sakaran banza, sakaran yohi.